أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين، وعلى آله وأصحابه غر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘Yan uwa musulmi, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan wani muhimmin saƙo ne za mu iya zuwa ga al'umma saboda yawan tambayoyi waɗanda muke samu da kuma ƙalubale tun lokacin faruwar wannan sha'anin da mutane suka sani na Ismail, wanda ya zo ƙofar gidana da rana ya ce an aiko shi ya kashe ni. Daga baya dangin shi suka zo suka nemi rangwame daga gare ni. Na je ba tare da sun kashe ko kwabo ba, na janye shari'ar. To shine wasu ke ƙalubalanta cewa kenan ashe da Allah zai ba mu gwamnati, to su ma 'yan ta'addan haka za mu yi musu. In mun kama su, sakin su za mu riƙa yi. Wasu suka riƙa aiko tambayoyi, menene dalilin sakin mai laifi? Ya zo da niyyar kisa, an sake shi, wato zai je kenan ya ci gaba da aikin shi na kisa kenan ko? Wasu kuma daga cikin mutane, su kuma masu zafin kai, suka ce da an kashe shi nan ma an huta. To mafi girman tambayar da aka fi mini ita ce, menene dalili na na saki ne ban bar shi aka yi mishi hukuncin da ya dace da shi ba, tunda da ya zo da niyyar kisa? Ya kamata dukkanin ɓata gari idan aka kama shi a kai shi ga alƙali, a kai shi ga shari'a, a yi mishi shari'a, abin da duk ya hau kan shi dole ya ɗauka. To wannan tambayar tsakanin comment da kuma waɗanda suka kira ni da waɗanda suka turo min messages, ban iya lissafa su. In na ce sun kai mutum 100, ina ganin ma na rage. To ‘yan uwa musulmi, mu ahlus sunna ne, mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Annabi Muhammad ya aikata, biye muke da shi bakin gwargwado, kuma mu hujja ne gare mu. To wannan mutumin da aka aiko ya kashe ni, ai ba shi ne na farko ba ko? Kuma kun ga ya zo ne tsakiyar rana, bayan an ba shi wasu ƙwayoyi ya sha. Ya zo da rana. To akwai lauje cikin naɗi, akwai wani abu dai wanda ake nufi. Mu muna da hankali. Sa'an nan na biyu, ya zo ne kamar yadda muka yi bayani can farko da suturar shi lafiya lau kuma da hankalin shi. Ko jiya muna tare da shi, da hankalin shi, lafiyar shi lau, ba mahaukaci ba ne.
Illa dai yana taɓa shaye-shaye, kuma mutum ne mai saurin fushi. To bisa ga wannan ya zo aikata abin da aka sa shi ya aikata na ya kashe ni a biya shi. To amma su waɗanda suka sa shi sun san cewa yana da wahala ya iya kashe ni cikin wannan lokacin dai. Don haka sun turo shi ne a kashe shi nan ƙofar gidana, a ɗauka Amnesty International, menene, ƙungiyar kabu-kabu, ƙungiyar me, a yaɗa ma duniya cewa an yi kashin kai bakin ƙofar gidana. Labari ya riƙa jujjuyawa har ya koma cewa kisan mutane nake yi. To Allah ya tsare, na fito na hana masu dukan shi su ci gaba da dukan shi. Na kuma kira hukuma, domin shi ne tsarin doka. Hukuma ta je da shi ta tabbatar da mai hankali ne. Mahaifin shi kun ji firar da aka yi da shi, ya tabbatar da mai hankali ne. To shi ne mutane ke ganin tunda mun ce mai hankali ne, mun tabbatar da mai hankali ne, me yasa ba za mu bari a mishi hukunci ba? To sai mu ce mu muna kwaikwayo da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne. Muna da hadisi daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wanda Imamul Bukhari ya ruwaito shi wuri huɗu, Imamu Muslim ya ruwaito shi wuri biyu, sa'annan Imamun Nasa'i ya ruwaito shi a cikin Sunan Al-Kubra, domin yana da Sunan Al-Kubra kuma yana da Sunan Al-Mujtaba. Al-Mujtaba shine ake lissafawa cikin kutubu sitta. To wannan shine Sunanul Kubra, baya cikin kutubu sitta. Har ma wasu malamai suna ganin ya tato Sunanul Mujtaba ne daga Sunanul Kubra. To ya ruwaito shi wuri biyu. Imamu Ahmad ya zo da shi cikin Al-Musnad nashi, Ibn Hibban ya zo da shi cikin Sahih. Za mu ba ku kuma lambobi na hadisin, ku je cikin littattafan ku duba. Jabir ɗan Abdullahi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙi a ɓangaren Najadu cikin zafin rana da hamada, yashi ne, sai suka samu wasu itacen ƙaya. Don haka suka dibi wanda ya fi kowane inuwa suka share ma manzon Allah don girmamawa da mutuntawa. Suka baiwa manzon Allah, sa'annan kowannensu ya ware ya samu wani icce ya ɗan kwanta ya futa. Manzon Allah ya kwanta ƙarƙashin inuwar wannan iccen, aka yi dace da iccen na magarya ne, sai ya rataye takobin shi, ya yi bacci. Yana cikin bacci, abin da ke faruwa shine sai wani kafiri ya sulale, ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke takobi Annabi. Da ya ɗauke takobi Annabi ya zara takobin. Wannan ya sa Annabi ya farka. Annabi ya farka sai ga mutum tsaye gaban shi riƙe da takobi. Sai ce, "Man yamna'uka minni? Yau wa zai kare ka daga gare ni?" Annabi ya ce, "Allah." Ya sake ya ce, "Man yamna'uka minni? Wa zai kare ka daga gare ni?" Annabi ya ce, "Allah." Na uku ya sake cewa, "Man yamna'uka minni?" Annabi ya ce mishi, "Allah." Nan da nan gumi ya kama shi, jikin shi ya ɗauki rawa, takobi ya faɗi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki takobin ya riƙe, ya ce ma mutumin nan, kai kowa zai kare ka daga gare ni yanzu? Man yamna uka minni? Mutumin ya yi shiru, sai ce, kun khaira akhirin, ka zamo mafi alkhairin masu ramuwa, ka zamo mafi alkhairi. Ya ce, na ɗaukan maka alkawari ba zan taɓa yaƙar ka ba, ko ba zan taɓa zama cikin wata al'umma wadda za ta yaƙe ka ba, amma ina so ka mini rangwame ka yafe mini. Ga annabi riƙe da takobi, me ya zo yi ma annabi? Ya zo ne ya kashe annabi. To amma kuma ga shi ganwo ya jirkice madami, ga annabi riƙe da takobi, kuma annabi na iya sare shi nan ko? To amma sai annabi ya ƙyale shi yake wuce. Sahabbai suna kallo, mutumin nan ya wuce har waiwaye yake yana dubin, ba mamaki su ake yi nisa a harbe shi ko wani abu, har ya wuce abin shi. Ashe wanda ya zo niyyar kisan ka, in ka so kana iya ka yafe mishi ko? Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata a nan. Kuma kamar yadda na yi bayani tun farko, hadisi ne muttafaqun alaihi. Bukhari ya rawaito shi a guri huɗu, hadisi na 2910 da 2913 da 4135 da 4139. Kun ji guri huɗu kenan. Imamu Muslim, hadisi mai lamba 842 da hadisi mai lamba 843. Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, As-Sabiru tahta al-Mihna, ya zo da hadisi a cikin littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 14,335. Haka ma Imamun Nasa'i a cikin Sunanul Kubra, ba Mujtaba ba ko, ya zo da shi a hadisi na 8719 da 8801. Ibn Hibban ya zo da shi a cikin littafin shi na Sahih, hadisi na 4537. Duka kana iya bincika wayan gama raji idan bayar, za ka ga hadisin. Da haka wannan shi yasa na ƙyale shi. Haƙƙina ne, ina iya in ja haƙƙin kotu, ina iya kuma in yafe. Kamar mutum ya ɗauki kuɗinka ne, in ka so kana iya ka ƙyale shi, in ka so kuma kana iya ka kai shi ƙara a ƙwato maka abinka ko? Ni ya zo kisa kuma ni na yafe. Sannan na je har inda mahaifayyan shi, na ga mahaifiyar shi, na ba ta haƙuri, na je wajen mahaifin shi, shi ma na ba shi haƙuri na cewa su yafe mishi kuma su ci gaba da mishi addu'a da fata ta gari, su yi fatar ya zama wani mutumin kirki wanda nan gaba zai zama abin da al'umma ke alfahari. Sa'an nan na yi musu magana game da yadda ya kamata a taimaka ma rayuwa ta yi domin a ceto shi daga irin wannan abin. Da in ba haka ba, nan gaba wasu za su iya sake amfani da shi domin su cimma burinsu. Sun aiko shi ne ba don ya kashe ni ba, don A kashe shi wajen kashe ni ya zama wata fitina gare ni. Waɗannan mutane ne masu son shugabanci, wanda ni wallahi billahi shugabanci baya cikin raina, baya cikin abin da naka kwaɗayi. Duk abin da Allah ke yi ya riga ya yi mini. Alhamdulillahi rabbil alamin, buƙata ta gabaki ɗaya ta biya. Da mutuwa za ta ɗauke ni yau, to da bata bar ni da haushin komi ba, bata bar ni da takaicin komi ba, buƙata ta ta biya. Sannan ga masu ganin cewa kamar wai wani shiri ne ko menene, wannan kuma dai ga su ga Allah. Wannan bugun da aka yi mishi wannan gurin, ba wani shiri da za a yi a yi mai wannan bugun. In sun ga yadda mutane ke dukan shi, babu wanda zai da a yi wannan shiri a mishi wannan duka. To sai dai ɗan adam duk yadda kai da shi ba ka daidai da shi, tunda ubangijin shi ma da ya halicce shi bai ƙyale ba. Fa ammal insanu iza mabtalahu rabbuhu fa akramahu fa yaqulu rabbi akramani. In kuma ya samu aka sai haka fa, sai ce rabbi ahanani. Don haka ɗan adam babu yanda za ka yi da shi. In an yi sanyi ya ce an yi sanyi, in an yi zafi ya ce an yi zafi, in an yi ruwa ya ce an yi ruwa. Ba yadda za ka yi da ɗan adam. Amma ni dai ina rantsuwa da Ubangijin Ka'aba, wannan mutumin Ismail ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba sai wannan lokacin. Kuma wanda ya shiga tsakani shine Faruku Umar Yabo, wanda na yi makaranta ɗaya da shi, shine bugumin waya. Na ɗauka ya ce za su zo da mahaifin wannan yaron domin su nemi afuwa. Malam Faruku ya zo tare da mahaifin yaron, har yake faɗa min shi ma a matsayin mahaifi yake ga yaron. Don haka na dubi girman Allah, na dubi girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan na tausaya mai da cewa wannan fa aiko shi aka yi domin ma a halaka shi. Yana an ba shi wani maye, sannan ga shi mutumin Yabo, wanda kowa ya sani ya san da cewa masoyi garin Yabo ne. Ko wucewa kai ga hanya aka ce ɗan Yabo ne, to nikan tattaro ka in jawo ka ga jikina. Na yi karatu a Yabo shekara 31 da suka wuce, na baro Yabo. Sa'an nan ina da yannan mahaifina, duka sun yi aiki DO a garin Yabo. Sa'an nan na je wa'azi garin Yabo, na yi wa'azin dare, na dawo wajen ƙarfe 12 dare. Gari ya waye kuma tun da safe na sake na koma kuma na ci gaba da wa'azi. Sannan na yi wa'azi Yabo, na kwan cikin garin Yabo. Gari ya waye kuma na yi wa'azin mata. Don haka Yabo garina ne, garin masoyana ne, wayanda Shehu ya ba tuta ko jikokin Moyijo. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ɗaukaka garin na Yabo, kuma ya ƙara ɗaukaka jihar Sokoto.
Ya ƙara kawo mana zaman lafiya cikin jihar Sokoto, musamman a gabashin Sokoto, Isa da Sabon Birni da Gwaranyo ko ga Raɓa ga Wurno, abin da ya ɗauka dai har zuwa Gada. Sa'annan nan ɓangaren ɗayan kuma Tangaza, Binji da Silame, su ma suna cikin nasu bala'in na Lakurawa. Akwai ƙauyuka cikin Gwadabawa Local Government wayanda su ma suna cikin hatsarin gaske. Ni na zo na ganan ma idona, na ganan ma idona, na ga bala'in. Sa'an nan akwai irin Kebbe da wuraren yankin Shagari, su ma suna ciki ko? Duka waɗannan wurare ne waɗanda suke cikin fitina. Da na so mu je har Sabon Birni da Isa. Wasu daga cikin abokanan aikina ne dai suka yi shawarar cewa a'a. Amma ni yanzu da daren nan, wallahi billahi, ina iya zuwa Sabon Birni, kuma ina iya zuwa Isa. Iyakacin abin da za a yi, a kashe ni ga hanya. In na mutu, wannan wanda ya kashe ni shi ma mutuwa zai yi. Mutuwa zai yi. In bai kashe ni ba ma, mutuwa zan yi. Tunda Annabi ya bar duniya, wa zai zauna duniya har abada? Annabi Nuhu ya shekara 950 suka cika suka ƙare na wa'azi ne kurum, banda shekarun haihuwa, kuma ya bar duniyar. Don haka ko shekara nawa na yi, na san mutuwa zan yi, zan bar duniyar. Manyan malaman musulunci da manyan annabawa da manzanni duka sun yi zama sun wuce. Yanzu abin da ya rage ɗan ƙalilan ne. Ga alamomi na tashin duniya sun bayyana ko'ina. Abin da ya rage muna ƙalilan ne. Ina fatar Ubangiji Allah ya mana rangwame. Allah ya fitar da mu cikin wannan bala'in, kuma ya ba mu, ya zubo muna arzikin shi da rahamar shi da yardar shi, kamar yadda ya zuba ruwan ɗufana. Na roƙi Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Barka da zuwa, barka da zuwa. Ka taho lahiya?
An same ku lahiya?
Lahiya lau, ranka shi daɗe. Lahiya lau, ranka shi daɗe.
Da ma cewa ni bari in biyo baya in ji ina an ka kwana, saboda ina son Sama'ila ya zama mutum.
To Allah ya sa ya zama mutum.
Amin.
Ina son don girman Allah, laifin da duk ya yi muku ku yahe.
Ni kam bai da matsala gare ni.
Zan tahi, za mu ci gaba da addu'a, sannan kuma zan ba shi jari wanda zai je ya yi sana'a da shi.
Allah ya ƙara kare ka don ƙarshen salati.
Allah shi
Kuma zan riƙa ganawa da shi lokaci bayan lokaci. Zan riƙa zuwa wurin su lokaci bayan lokaci. Amma don Allah a yahe mai kuma a ci gaba da mai addu'a.
To yanzu uwa ta yi ce ina yake da matsala?
A'a, na yi magana da ita, ta ce ta yafe.
Kenan ita adda jayayya, ni ban taɓa matsala da shi ba.
To ta ce ta yafe mai.
To ni ma na yahe mai.
Masha Allah. Allah ya biya.
Ni ma na yahe mai, ban da matsala da shi.
Allah ya saka
Ina roƙon Allah sarkin da sarki, Allah ya shirya shi.
Amin.
Allah shi mai sai cikin ƴan uwa ne shi.
Insha Allahu Baba Sama'ila sai ya kai ka ka ziyarci ɗakin Ka'aba.
Allah ya kaddara.
Allah shi yarda.
Insha Allahu sai ya kai ka ka ziyarci masallacin Annabi.
Allah ya sa akwai rabo. Allah ya sa akwai rabo.
Insha Allahu ta'ala sai an cimma wannan lokaci.
Allah ya sa akwai rabo.
Amin.
Allah ya sa akwai rabo.
Amin, amin.
Allah shi biya ma buƙatunka na alheri. Ubangiji Allah shi ma gwamnan jihar Sokoto.
Amin, baba.
Allah ya sa kana da rabo bisa kujerar.
Ni da gwamnan jihar Sokoto na fi so Allah ya shirya da Isma'ila.
Allah ya kaddara. Allah ya kaddara.
Allah shi ma majibi aljanna. Allah shi ma majibi aljanna. Allah shi ma majibi aljanna. Allah shi yarda da kai don albarkar manzon Allah. Allah ya sa mu gama lahiya da Allah ya sa mu gama lahiya.
Akwai saƙon da za a aiko wanga direban ya zo muku da shi.
To Allah shi yarda.
Amin.
Allah shi yarda.
Amin.
Allah shi yarda. Allah ya taimake ka, mun gode. Mun gode ƙwarai. Mun gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Wallahi ni ban ko san yawan su ba.
Da ai ka faɗa mana lokacin kace yaro
Wasu ban ko gane. Amma dukansu bayan su, dukansu babu wanda ya lalace in ba shi.
To bai lalace.
Yanzu ka duba.
Amin. Amin.
Na gode kuma na shekar da fara, na gode.
Amin.
Don Allah, duk abin da Ismail ya yi, don Allah ki gafarta mana. Don Allah, na mun san mun ji labarin cewa ya miki ba daidai ba. Ya sake maimaitawa kullum cikin ya haka. Ƙaddara ce ta Allah. Wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen ƙwarai yana ga masu takawa. So da yawa mutum ka aikata aiki mummuna, sai ƙarshe ya zo, sai Allah ya shirya da shi, sai ya aiki aljanna, shiga aljanna. Akwai wani sahabi da Abu Hurairah ya ba da labari wanda ya shiga aljanna bai taɓa sallah ba. Ƙabila ce duk ta karɓi musulunci, shi kuma ya ƙi karɓar musulunci. An yi ƙaurawan bai ya ƙi karɓar musulunci. Annabi ya fita yaƙi, ƙabila ce sun ka hita, an ka bashi shi ɗai. Yana shi ɗai kawai sai ya ji cewa dai imani ya kama zuciya, sai ya fita. Ya tafi wajen yaƙin ga babu wanda ya san ya musulunta. Ya sara a sara an ka kashe shi. Da an ka zo ana tsintar gawa, sai mutane suka ce ga gawan matsiyaci nan. Shi kuma don ɗai rashin kunya zai zuwa yaƙe mu, sai annabi ya ce a'a, ba mu ya zo ya yaƙa ba, kama mana na zo ya yi, imani ya shiga cikin zuciya. Don haka annabi ya ce to ga gawa wadda ya mutu bai taɓa dibe alƙibla ya ma Allah sallah. Daga musulunta ta ya shiga yaƙi an ka kashe shi. Ke ga shari'a ta Allah ce. Laisa alaika hudahu. Allah ce shari'a su da kake ba aka ya kai annabi Muhammad. Walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Sannan akwai addu'o'i wanda ba su da shamaki ga Ubangiji. Akwai addu'ar iyaye ga 'ya'yansu. Wata rana za ki ga ke roƙa Allah shirya shi, ki ga kamar wani bai shirya ba, ya ƙi shirya, ya ƙi shirya. Allah bai da gaggawa cikin al'amari ne. Ya ce al'ajalatu min ash-shaytan. Annabi ya ce gaggawa tana daga cikin aikin shaitan. Wallahi da ki mamakin duk wanda Allah ya ga a waye gari a cikin Isma'il ya kai shi Makka. Yau ki dawo kina kuri a inda duk kin wuce a ce ga mama Sama'ila can. Kuma haka nake miki fata. Ina fatan Ubangiji Allah ya shirya da shi. Ya yi aure, ki ɗauki jikoki ne, jikokinki, ‘ya'ya ne ki goya, sannan ya kai ki Makka, ki sha ruwan Zamzam, ki yi ɗawafin ɗakin Ka'aba, sannan ki tai ki yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ki tai ki jifa shaiɗan, sannan ki yi duk abin da mahajjaci ka yi, sannan ki shiga masallacin Annabi, ki gaida Annabi.
Ya kai can mala'iku su zo ɗauka rayuwar wanda bai sallah, la haula wala quwwata illa billah.
Ki gaida Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin masallacin Annabi. Ga rauda nan wadda Annabi ya ce ta fi duniya da abin da a cikin ta wannan wurin.
In an ka ciro shi ya fi duniya da abin da a cikin duniya daraja. Yace baina baiti wa minbari haza rawdatun min riyadil janna. Tsakanin gidana da mimbari na.
Ya kai can mala'iku su zo ɗauka rayuwar wanda bai sallah, la haula wala quwwata illa billah.
Yace to fa inna mawdi'a sawtin fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha. Shi ko bagiren da za ka aje bulala cikin aljanna ya fi duniya da abin da a cikin ta. Wannan wurin na rauda ya zama take tafi can ki roƙi Allah duk buƙatar ki, kuma ki dawo ki ga Allah ya biya miki. Kuma Allah ya ja zamanin ki, shi ma zuri'a ki albarka. Yau ya bu a dawo a ce babu wanda aka bugun gaba da shi face zuri'a ki. Don haka ki yafe mai duk abin da ya miki. Ni ina son in shiga cikin lalura ta yi, sana'a ta yi, da kula da komai nashi cikin natsuwa. Wannan ɗan abin da aka sha cikin Sokoto ya zama ruwan dare, ruwan dare. Samari su sha wanga abu nan, wani abu ba su ko san mina na.
Wallahi malam, ko da zai maka aiki na ina asibiti ba ko da lafiya. Sanadiyya ta ina gadon asibiti.
To, wallahi baba ya bani labari. Ya ce sanadiyya haka na kina gadon asibiti. Suna zuwa na ce musu wallahi ni dai in dai ina da haƙƙi da Allah na yafe. Nace kuma yanzu kun ga ba a aiki gobe ma Litinin abin ga da
Incoming call 0704.
Amma Talata sun ce mu dawo. In mun ka dawo kotu za su kai shi. To ni kuma zan zo duk abin da za a yi, ko za a kashewa zan kashe in ga cewa na mai sai gida. Ni tafi 'yan sanda in yi wanga ofis na yi wanga ofis na. Da can da kashe 'yan sandan nan mai sai gida. Ni danƙa shi ga hannun mahaifi ne. Ni tabbatar da ya dawo ga hannun mahaifi ne, sannan na ce alhamdulillah.
Kuma gida gidan ƙane ne na mutu. Ƙane ne wanda ka biye mai.
Ubangiji Allah ka ƙara ma zuri'a ki albarka. Allah shi ƙara ma zuri'a ki albarka. Kuma rayuwarki Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya miki ƙarshe na ƙwarai. Allah ya miki ƙarshe na ƙwarai. Allah shi ba ki ɗiya da jikoki waɗanda Annabi zai alfahari su gobe kiyama. Kuma Ubangiji Allah ya gafarta wa mahaɗi. Magabata Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Kuma Allah ya ƙara yalwata arziki. Allah ya ƙara yalwata arziki. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya zan ya ƙara shiryar da kai. Kuma Allah ya gwada muna ka kai iyayenka hajji. Kuma Allah shi gwada muna ka yi aure ka hayayyafa. Iyayenka sun ɗauki jikansu ko jikokinsu suna farin ciki. Yanzu wajen mahaifinka ne in ba shi hankuri game da kai.
Ba matsala mallam, insha Allah za a mai bayani.
Bari mu taimaka mu hau mashin tare da shi.
Eh, bari mu je in ga mahaifin nashi mu ba shi hankuri don Allah shi gafarta maka. Ita tsohuwa na yi mata wa'azi.
Ni zan shiga, ga ni nan.
Kuma zan shiga cikin rayuwarka, zan yi maka abin da ya kamata insha Allah ta'ala. Na gode ƙwarai. Amin, amin. Amin, amin.
Amin, amin, amin.